أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Talata, daren Laraba, domin ci gaba da darasin littafinmu mai albarka, Mi'ataini Su'al fil Aqida, na Malam Alhafiz Ahmadul Hakami rahimahullahu ta'ala, wanda yake zuwa mana daga masallacin Umar bin Al-Khattab da ke nan unguwar Sarki Amina, jihar Niger. Idan yan uwa ba ku manta ba, a karatun da muka yi wancan mako mun tsaya ne a abubuwan da malam ya tattauna dangane da menene dalilin da yasa aka sami bambanci wato a shari'o'i na annabawa da suka gabata. In ba ku manta ba, kafin wannan tambaya malam ya gaya mana cewa asalin da'awar annabawa tun daga kan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam har zuwa cikamakin annabawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da'awarsu guda ɗaya ce, ita ce da'awan tauhidi, kaɗaita Allah da bauta a rububiyarsa, a uluhiyarsa, a sunayensa da sifofinsa. Amma dangane da abin da ya shafi halattawa da haramtawa, to ana samun bambanci daga shari'ar wancan annabi zuwa wannan annabin. A wata shari'a wani abin haram ne, a shari'ar wani annabin kuma halal ne, wa haka za. To yau za mu tashi kan tambaya ta gaba da malin ya kawo: hal qassallahu jami'ar rusuli fil Qur'an? Shin Allah ya labarta mana dukkan annabawa a Ƙur'ani? Duk wani annabi da aka taɓa yi a duniya Allah ya faɗe shi? Tunda dai labari ne na gaibi, sanda annabin ya zo kai ba a yi ka ba, ba yi iyayen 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 kakannin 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 mutum ba, kenan sai ta hanyar wahayi. Wahayin nan ko shine abin da za mu samu a cikin Alƙur'ani ko sunna. To a Alƙur'ani shin Allah ya labarta mana jami'ar rusul, dukkan manzannai? Tunda ya ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, babu wata al'umma face akwai manzo da ya shuɗe a cikinta. Jawab, amsa, malin ya ce qad qassallahu alaina, haƙiƙa Allah ya labarta mana min amba'ihim, labarurrukan annabawa da yadda ta wakana da al'ummominsu, ma fihi kifaya, wanda wannan labarin da Allah ya bamu, wato ma fihi kifaya, wanda a cikin wannan labarin akwai gamsarwa. Yawa, ba sai an je an bi littafin Yahudu da Nasara da labarin kunne ya girmi kaka ba. Wa mau'iza, da wa'azi, wa ibra, da ɗaukar izina da lura. Shi yasa za ku ga manufofin ƙissa ba wai so ake a ƙosar da mai sauraron ƙissa San wato labari ba, wato a gamsar da shi kishin ruwansa na san jin labari sai an gaya mai komai da komai. A'a, abinda ake buƙata, abinda za a ɗau izina, wanda za a yi koyi a yi koyi, wanda za a nisanta a nisanta. Wannan shine manufofin kissoshi da Allah yakan bamu don mu 'yan bayan mu ɗau izina da irin abin da ya faru da waɗanda suka gabace mu. Sun maƙala ta'ala, sai Allah ya ce wa rusulan, akwai wasu manzannai, qad qasasnahum alayka min qabl, wanda kai annabi sallallahu alaihi wasallam mun labarta maka labarin su tun gabani, mun gaya maka. Wa rusulan lam naqasushum alayk, akwai kuma wasu manzannan ba mu baka labarin su ba. Yawa, ba mu baka labarin su ba. Labaran da Allah yake so ya bayar game da annabawan da ya so a san su ya gaya mana, labari ne na gaibi, kuma ba wai so ake a ƙosar da mu san jin labari ba. Wa'azin da ke cikin kissar Allah yake so mu ɗauka. Da haka fa nu'minu bi jami'ihim tafsilan fi ma fassal. Dan haka wajibinmu ne a matsayinmu na musulmai mu yi imani bi jami'ihim, da dukkan annabawa, tafsilan, a rarrabe. Yawa, akwai wani annabi mai suna Nuhu, Adamu, Ismailu, Ishaqa, Idrisu, Shu'aibu, Yushau da dai sauransu, waɗanda aka gaya mana labaransu in details. To fa nu'minu bi jami'ihim tafsilan fi ma fassal, wato mu yi imani da dukkan annabawa cikin abin da aka fayyace mana labaransu mu gaskata. Wa ijmalan fi ma ujmil, mu yi imani da su a dunkule cikin abin da aka dunkule. Annabawan da Allah ya ba mu labarinsu a fili a fayyace, annabi wane shine annabin mutane kaza, annabi wane shine annabin mutane kaza, tafsilan kenan, mu yi imani da shi a haka. Idan Allah kuma ya dunkule annabawan a dunkule, ce manzannai annabawa, to mu yi imani da su haka a dunkule. Su'al, tambaya: kam samma minhum fil Qur'an? To cikin annabawan kam samma, guda nawa ne Allah ya ambace su a Alƙur'ani? Guda nawa ne Allah ya faɗa mana su a cikin Alƙur'ani? A Alƙur'ani daga Bakara hannasi, in ka tattara annabawan da Allah ya ba mu labarinsu, su 25 ne. Yawa, ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi. Kaji ɗaya, Ibrahima. Narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub. Nawa kenan? Kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl. Nawa kenan? Wa min dhurriyyati Dauda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin wa Isma'ila wa Idrisa, menene, wa Isma'ila wal Yasa'a wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunus wa Luta. Nawa kenan? Eh, 19, 18 ko 19? Ku sake kirgawa. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi. Ku dinga ƙirga mun, kun ji sunan Ibrahim ko? Narfa darajat man nasha inda rabbaka hakimun alim. Wa abna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina wa Nuhan hadaina. Nawa kenan? Wa min dhurriyyati Dauda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa kadhalika najzi wa Zakariya Wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunusa wa Luta. 18. Ya gaya mana 18 a wannan aya ta cikin suratu Al'an'am. To sauran da bai faɗa ba akwai Hudu, akwai Salihu, akwai Shu'aibu. Mun samu nawa? 21. Akwai Idris, 22. Akwai wa kuma? Adam. Nawa? 23 ko da huɗu? Da uku. To waye na hudun? Waye ba faɗa ba? Zulkifl. To sai oga wa kenan? Annabi sallallahu alaihi su 25 ɗin nan Allah ya ba da, ya faɗi sunansu. Da haka duk wanda zai zo ya kama kakale kakale to shi ya jiyo. To sai malin ya ce jawab samma minhum fihi, cikin waɗanda Allah ya ambata a cikin Ƙur'ani akwai Adamu, akwai Nuhu, akwai Idris, akwai Hudu, akwai Salihu, akwai Ibrahim, akwai Ismail, akwai Ishaqa, akwai Yaqub, akwai Yusuf, akwai Lutu, akwai Shu'aibu, akwai Yunus, akwai Musa, akwai Harun, akwai Ilyas, akwai Zakariya, akwai Yahaya, akwai Alyasa'u, akwai Zulkifli, akwai Dawud, akwai Sulaiman. Malin ya ce wa abwabun ay wa Ayyub, akwai annabi Ayyub. Sannan wa zakara al-asbata jumlatan, Allah ya ambaci jikokin annabawa a dunkule, da mai da yake cewa qulu amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat. Ina fata kun fahimta. Wa Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alaihim ajma'in. Waɗannan su ne annabawa da Ubangiji subhanahu wata'ala ya labarta mana sunayensu a cikin Alkur'ani. Da haka duk wani wanda zai zo ya kama kirkire-kirkire to shi ya jiyo, saboda labari ne na gaibi. Labari na gaibi kuma wahayi ke tabbatarwa, ko a samu a Alkur'ani ko a samu daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su'al tambaya, man hum ulul azmi min ar-rusul? Wato wannan ke nuna maka waye Allah. Kullum kana so ka huta a rayuwa, ka gode wa Allah da matsayin da ya ajiye ka. Kaga yatsun nan darasi ne in kana da hankali. Kaga yanda yatsunka a jikinka suke, wani yafi wani, to haka muka fi juna. Wani yafi wani hankali, wani yafi wani tunani, wani yafi wani kuɗi, wani yafi wani ilimi, wani yafi wani 'ya'ya, wani yafi wani tsawon rai, wani yafi wani tsawo, wani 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 wani. To haka Allah ya jera. To hatta a annabawa ba ɗaya suke ba. Wa'annan annabawan akwai ulul azm, wato ma'abuta himma, manyan annabawa, shugabannin annabawa ga baki ɗaya su biyar ne. A biyar ɗin ma wanda ya fi waɗanda suka fi saura a cikin biyar ɗin, Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi Ibrahim. Cikin biyun wanda ya fi wani Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne malin ya ce jawab hum khamsa, su biyar ne. Zakarahumullahu azza wa jal, Ubangiji ya faɗa mana su alam firadihim fi mawdi'ain. Alam firadihim, wato a keɓansu su biyar ɗin ba tare da ya cakuɗa su da kowa ba, a guri biyu cikin Alkur'ani, min kitabihi, a Alkur'ani. Al-mawdu'ul awwal, guri na farko, fi suratul Ahzab, a suratul Ahzab, wa huwa qawluhu ta'ala wa idh akhadna minan nabiyyin mithaqahum. Tana lokacin da muka riƙa alƙawari da annabawa, duk annaba Allah ya yi alkawari da shi. Wa idh akhadha Allahu Mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala wa aqarrartum ala dhalikum? Qala aqarrartu, qalu aqarrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Duk wani annabi Allah bai bashi annabta ba sai da Allah ya alkawari da shi, kuma ya alkawari da shi, idan na turo annabi Muhammadu kana raye zaka bi shi? Shi ƙwarai zan bi shi. Shi yasa ina mamakin mutanen da suke cewa wai an ce annabi Isa zai dawo, to zai dawo a matsayin wane ne? In an ce ba annabi ba ne, to ya rage mai daraja. Kai baka san baba da baban shi ba? Baban ya je gaban baba me yake cewa? Oh, yana daga ƙirji ni baba ne? Ƙasa ladab. Shi yasa annabi ce inda Annabi Musa ko Isa za su dawo ina raye, ba abin da ya saura sai dai su bi ni, sai dai su bi ni. To sai wani ya ce yanzu idan annabi Isa ya dawo ba annabi ba, an rage mai daraja, kuma annabi ya ce babu annabi a bayana. A'a, to ai daman ba zuwa zai ya buɗe kofan annabtaka ba, zai zo ne ya jaddada abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari, bai da nashi ai. Law kana Musa hayyan ma wasa'ahu illa tibai, inda Musa na da rai ba abin da ya saura masa sai dai ya bi ni. To wayannan su ne biyar din. Wa minka wa min nuhin, kaga wa minka sai ba a faɗi sunan annabi ba, aka kawo shi da damiri. Wato mun riƙe wannan alkawari da kai annabi, wa min nuhin da Nuhu, wa Ibrahim da Annabi Ibrahim, wa Musa da Annabi Musa, wa Isa bin Maryam da Isa ɗan Maryama. Al-mawdu'u Thani, guri na biyu da Allah ya kira su a dunkule su biyar ɗinsu, fi surati ash-shura, a cikin suratu shura, wa huwa qawlu ta'ala shar'a lakum min ad-din. Allah ya shar'anta muku addini, ku musulmai, ku al'umar annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya shar'anta muku addini ma wasa bihi nuhan, irin shari'ar da Allah ya shar'anta wa annabi Nuhu shi ya shar'anta muku, shine la ilaha illallah, kar a bauta wa kowa sai Allah. Wallazi auhayna ilayk, da wanda muka yi maka wahayi gare ka kai annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma wasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa, da irin wasilcin da muka yi wa Annabi Ibrahim da Annabi Musa da annabi Isa. Menene wasiya? An aqimu dina, ku da addini, ba ku yi addini ba ba ku yi addini yana da banban da ku da addini. Kamar sallah ce, a ce ku da sallah yana da bambancin ku yi sallah. To Allah ya gafarta mana, mu dai yinta kawai muke yi. Eh wallahi yinta muke yi, ba tsaye da sallah muke ba. Dan da muna tsaye da sallah to da mun daina cin haramun, da mun daina zalunci, da mun daina ƙarya, da mai zina ya daina, da wallahi inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allah ce to an aqimud dina, ku tsaye da addini, wala tatafarraqu fi, kar ku rarraba a cikin sa. Addinin Allah babu rarraba. In kaga an samu rarraba to san zuciya shigo. Allah kuwa duk inda kaga rarraba to akwai son zuciya. Amma addinin Allah haɗa kan bayi yake. Ai manufar kenan, dan kada al'umma ta tarwatse ta je ta shiga hallaka. Allah ya saukar da littafi ɗaya, ya aiko manzo ɗaya da shari'a ɗaya. To me yasa kuka rarraba? Allah ka raba mu da rarraba. Su'al tambaya, man awwalur rusul, to waye farkon manzo a duniya? Jawab amsa, awwaluhum ba'da al-ikhtilaf, farkon manzannai bayan saɓani. Nuhu na alaihi salatu wassalam, shine annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Me yasa ce bayan saɓani? Ka iya cewa annabi Adam shine farkon manzai a duniya zuwa ga zuriyarsa. Tsakanin Annabi Adamu da annabi Nuhu an samu ƙarni 10. Ƙarni 10 ko shine kace shekara 1000. Tun daga wannan lokacin Har zuwa lokacin da Allah ya turo annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, duk duniya ba mushriki, duk duniya ba kafiri, duk duniya Allah kadai ake bauta. Kanan nasu ummatan wahida. Yawa, kanan nasu ummatan wahida. Mutane sun kasance al'umma ce guda ɗaya, ma'ana suna kan aƙida ɗaya, ba wanda ya saɓanin riƙe wani da ba Allah ba a matsayin abin bauta ko riƙe wani a matsayin tsaninsa zuwa ga Allah. Ummatan wahida. Akwai fahtalafu, sai suka saba. A tabakar sai Allah ce fa ba'atha Allah. Kenan wannan fa'u sababiyya, dalilin da yasa Allah ya turo manzannai shine fa bi sababi ikhtilafil annas. Allah ya turo annabawa ne a dalilin saɓani da mutane suka yi. Kuma saɓanin nan ya fara ne daga abu biyu. Kamar yadda muka ce tun farko, mutane suna kan aqida, aqidatu tauhid, aqidar kaɗai ta Allah subhanahu wata'ala. A zamanin annabi Nuhu ko kafin ma zuwansa akwai mutanen kirki da aka yi, wanda Allah ya ce da yake ba mu labarin annabi Nuhu da mutanensa, wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasara. Wa'annan mutanen tarihi ya kiyaye bayan Allah ne na gari, masu bautar Allah, masu kyautatawa a cikin al'umma. Ana nan ana nan duk sai suka rasu suka koma ga Allah. Sai shaidan ya kimsa wa mutane cewa yanzu rashin irin su wana a gari wallahi ba ƙaramin musiba ba ne. To me zai hana a yi hotonsu a ajiye a inda suka saba zama, ta yadda duk lokacin da dai aka zo cewa za a ce, oh Allah sarki, ga hoton ya gusa, ga hoton ya uka, ga nasara. Kaga za a tuna su, ko babu komai a yi musu addu'a. To su waɗanda suka yi na farkon ba su bauta musu ba, sun san gunki ne, amma su suna lazumtan inda suke, a ɗan ji a ɗan ɗebe kewa, kamar yadda dai kaga ana irin hoton mutum mutumi a gari, a yi dogon yaro, a yi hoton Shagari ko hoton wane ne a aji a kan randa ba ko a wurin shan iska da sauransu. Kowa ya san gunki ne kuma ya san ba abin bauta ba ne. So su haka suka ɗauki abu. To ana nan ana nan zamanin waɗanda suka yi wannan abin ya ƙare, ‘ya'yansu suka zo su ma suka yi zamani suka ƙare, da jikokinsu suka zo, sai shaiɗan ya kimsa musu a rai cewa ai kakanninku waɗannan abin suke bauta. Kaji sos na fara bautan wanda ba Allah ba. So annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da ya zo ya fara wa'azi, aka fara kai ruwa rana ana ɗauki ba daɗi, sai da aka shekara 900 da shekara 50 na wa'azi kawai. Amma duk wannan wa'azin, wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba wanda suka yadda sai ‘yan kaɗan su suka yi imani da annabi Nuhu alaihi salatu wasallam. Kuma bai fasa ba, su duke shi, su zage shi, su yi mai izgilanci, su yi mai ba'a, su yi mai zunɗe, ba abin da ba a yi. So in kana aikin Allah to sai ka yi haƙuri, musamman in kana da manufa kuma ka san me kake, me yasa kake yi, kuma dan wa kake yi. To zagin mai zagi, antaran mai antara, mugayen suna da za a raɗa maka kare dame ka. To wannan shine farkon fara bautan wani wanda ba Allah ba a bayan ƙasa. To bayan wannan saɓanin, in ka cire wancan zamani da aka yi 10, ko in ce ƙarni 10, shekara 1000 kenan, to sai a ce farkon manzanni a duniya shine annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wanda ya zo aka yi mai wahayi, aka umarce shi ya gaya wa mutane da ike tare da su saƙon Allah.
To malin ya ce man huwa ar-rasul, man waye farkon manzo? Jawab amsa, awwaluhum ba'da al-ikhtilaf Nuhun alaihi salam. Farkon manzannai bayan al'umma ta saba, mutane sun yi daban-daban, kowa ya kama bautan san ransa, shine annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ce inna auhayna ilaika, lalle mu mun yi wahayi zuwa gare ka, kama auhayna ila nuhin, kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu, sai ya ce wan nabiyina min ba'dihi. A ashe kenan da wani a gabansa, to ai ba za a fara kawo shi ba. Kenan duk wani annabi ya biyo bayansa ne. Da haka Allah da ya ce auhayna ilaika kama auhayna ila nuhi, sai ya ce wan nabiyina min ba'dihi. Kun fahimta ai? Qala ta'ala, Allah ce kazzabar qablahum qaum nuhin, sai ya ce wal ahzabu min ba'dihi. Kazzabat qablahum qaum nuhin, qaum nuhin mutanen annabi Nuhu, kazzabat sun ƙaryata, qablahum gabanin su al'ummar ka annabi sallallahu an samu 'yan iska da aka yi a duniya da suka fi su iskanci, suka fi su kangarewa. Sannan sai ce wal ahzabu min ba'dihim, da ƙungiyoyi da ƙabilu daban-daban na arna da aka dinga tura musu annabawa, duk sun karyata manzanni. Amma me ya faru? Ai rana ba ta fitowa wani ya sa tafin hannu ya tare ta. Wato tsakanin ƙarya da gaskiya gwagwarmaya ce wadda ba ran da za ta ƙare sai ran da Allah ya tashi duniya. Ina fata kun fahimta. To su'al tambaya, mataka da ikhtilaf, to yaushe aka fara samun sabanin? Jawab amsa ce qala ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Abbas Allah ya kara musu yadda shi da babansa ya ce kana baina Nuhin wa Adam asharatu qurun. A tsakanin Annabi Adamu zuwa zamanin annabi Nuhu asharatu qurun, an samu ƙarni 10. Kowane ƙarni shine shekara 100. To kaga 10 so 10 za a ce ko? 10 so 10 shine zai ba da 1000? Ƙarni 10, yawa ƙarni 10 shine zai ba da shekara 1000. Kulluhum ala shari'atin min alhaq, dukansu suna kan shari'a ta gaskiya. Fakhtalafu, sai aka yi saɓani. To haka shedan yake. Shi yasa a hadisi Annabi sallallahu alaihi yake cewa, hadisul qudusi ne, Allah yake cewa ni na halicci bayina hunafa, masu karkata zuwa ga tafarki na. Yawa haka Allah yi. Shi yasa zaka ga kamar yadda Annabi sallallahu alaihi yake cewa duk wani wanda kaga ya zama arni ko ya zama bayahudi ko ya zama kirista, iyayensa ne suka karkatar da shi. Amma a asalin fitra yadda Allah ya fitar da ɗan adam, ya fito da wannan fitra na cewa yana da Allah Ubangiji ɗaya abin bauta. A yanzu ga ba wanda ya koya maka cin abinci, ba wanda ya koya maka yunwa, ko ya koya maka kishi, ko ba haka ba ne, ko bacci, fitra ce. To haka Allah ya tsara abin. To kawai sai fajitalahum shayatin, shedanu suka zo malam suka fuffusge mutane, suka kakkau da su, suka dinga ƙawata wa mutane wasu abubuwa daban. To rai kuma dangin goro. Yawa da haka da haka mutane suka dinga sulalewa, suka dinga sulalewa, suka dinga sulalewa, har suka bar asalin tafarkin da Allah ya halice su. Yace fa ba'atha Allahu an-nabiyyin, sai Allah ya turo da annabawa mubashirina, su zo su yi wa mutane bishara. Duk wanda ya yi imani da Allah ya kiyaye tauhidi, Allah ya masa alkawarin aljanna. Wa munzirina, kuma su gargaɗi mutane, duk wanda ya kangare ya kafirce wa Allah, Ubangiji madaukakin sarki zai masa azaba da wutan jahannama. Su'al tambaya, ma huwa khatimun nabiyyin? Ya yasa ma na kuma ne ko man? Man huwa ba? Kaga amfanin karatu kenan. Wa yake da pencil a nan ko biro? Tunda na karanta daga gida da man ban yadda ba. Eh. Man huwa khatamun nabiyyin?
Wane ne cikamakin annabawa? Wai mai cikamaki? Ko ya kuri ka san ko yanzu ba Hausa, in koya muku karatu, in koya muku Hausa. Eh, me na ƙarshe ya zame magani in aka ce ciko?
Ko an ɗora ba zai zube ba.
Ko an ɗora ba zai zube ba?
Ba zai tsaya ba ya
To bari in fassara muku wani hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni a cikin annabawa misali na misalin wani mutum ne ya yi ƙerarren gida. Mutane na ta zuwa suna cewa kai masha Allah, gini ya kai gini. Amma sai ya rage akwai wani gurin bulok ɗaya da ba a sa ba. Duk wanda ya ce ina ma an sa kaza, duk wanda ya zo zai yaba amma zai ce ina ma an sa kaza, ya ce to ni ne wannan. Ina fata kun fahimta. Kenan ka duba ba a ce khatamun rusulu ba, ka ce khatamun nabiyyi. Da ofishin manzo da ofishin annabi wanne fi girma? Na? Manzo ko annabi? Shi ya fi girma? Shi ya fi girma. Ofishin manzo shi ya fi girma. To waye manzo? Wanda aka aiko? Shi kuma annabi ba aiko shi aka yi ba? To me bambancin su? Wahayi. Shi ma ana mishi wahayi. Har yanzu dai ba ku tsira ba. Sako shi ma sako ake ba shi. Shi ai Allah cewa yi wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin. Wa ma arsalna min qablika, gabaninka ba mu taba aiko da min rasulin wani manzo ba, wala nabiyyin ko wani annabi. Ashe annabin shi ma aiko shi akai. Kenan kamar yadda suke cewa, duk da akwai saɓani na malamai, amma suna cewa manzo shine wanda ya zo da sabon saƙo daga Allah, ya zo da sabon umarni na ya isar. Kun fahimta ai? Shi ko annabi galibi ana yana zuwa ne ya jaddada saƙon manzan da ya gabace shi. Shi sa za ga a zamanin a cikin Banu Isra'il misali, kamar yadda muke da malamai yanzu a cikin gari birjik, to za ga kowa annabi ne, amma dukkansu suna aiki ne da littafin Attaura. To amma cewa wai manzo shine wanda ake mai wahayi kuma a umarce shi ya gaya wa mutane. Shi kuma annabi ana mishi wahayi amma ba a umarce shi ya gaya wa kowa ba, to ya zama shiriri take. Tunda Allah cewa yi wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin. To me sirrin da Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin? Bai ce wa khataman rusul ba, sai ce wa khataman nabiyyin. Domin idan za a kulle ƙaramin ofis, to min babi aula a ce babban ma an rufe shi. Amma ta yi wa a kulle head office, amma kuma wasu rassa suna functioning. To sai Allah ya kulle ƙaramin ofis ɗin saboda ka fahimci cewa babban ma a dakace yake. Shi annabi sallallahu shine khatamun nabiyyin, da shi Allah ya kulle annabta. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la nabiyya ba'di, babu wani annaba a bayana. Amma annabi ya gaya mana bayansa za a samu tatattun cikakkun maƙaryata har guda 30, kowa zai zo yana da awon shi annabi ne. Ina fata kun fahimta. Malin ya ce jawab amsa khatamun nabiyyin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa shine annabi sallam. To su'al mad dalilu ala dhalik, to me dalili?
Jawab: qala Allah ta'ala: ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Muhammadu bai kasance uban ɗaya daga cikin mazajenku ba. Ya na ba baban kowa ba ne. Ya kar wani ya zo ya karin cewa shi dan Annabi Muhammadu ne, kamar yadda muke samu a yanzu. Kai ba za ka yi addini ba sai wani ya zo ya maka karin shi jikan annabi ne, ko ba haka ake ba? To in ya zama jikan annabi sai kaka, mu kakan muka riki. Eh, shi jikan falalan kakan ya samu, to mu kakan muke bi. Ashe kenan ya kamata in kana da hankali kai ma ka sana ne da kakan ba da jikan ba. Walakin Rasulullah, sai da shi manzon Allah ne, wa khataman nabiyyin, kuma cikamakin annabawa. Wa qala annabi sallallahu alaihi annabi yake cewa innahu sayakunu ba'di kadhabuna 30. Lalle a bayana za a samu maƙaryatan gaske har mutum 30. Kulluhum yadda'i annahu nabi, kowannensu yana da awan shi annabi ne. Sai annabi ya ce wa ana khatamun nabiyyi, to ni ne cikamakin annabawa, wala nabiyya ba'di, babu wani annabi a bayana. Sabanin wasu yan Ahmadiyya, ina ganin garin nan ma akwai su ko? Akwai wani masallaci can ta kwangila kwangilan nan. Wallahi da wanda ji ka san mutanen garin nan ƙungiyar digirgiri. Allah abun mamaki, wallahi baka da abu mafi tsada irin addini, kar ka yi wasa da shi. Amma mutane ba sa yadda a yi musu wasa da rayuwa, amma sai mutum ya yi digirgire da addininsa. Wannan yan Ahmadiyyan fa, su fa ba su yadda da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine cikamakin annabawa. Eh, akwai annabi da zai zo. Ka je kana bin arne sallah saboda kiwa, ba za ka iya zuwa masallacin musulmai ba, sai kawai ka je kana bin ire-iren su sallah. To babu mamaki, saboda kamar da na gaya maka, galibi mutane ba su ma san wa ake wa sallah ba. Saboda in ka san wa ake wa sallah, to zuciyarka za ta nutsu, kuma ba za ka yi wasa da ibadan ba. Shi yasa za ga mutane ai bubbuga sallah ake yi. Shi kai da Allah zo mu je da Allah misal, wallahi da sai na ji ƙasar kamar an cire mun wani kaya. Ba abin da ya dame shi. Me ake a sallah uku? Shi yasa wani in ba dan falalan jama'a ba, to ko Fatiha bai iya karantawa. In ba dan falalan bin liman ba, wallahi wani ko Fatiha bai iya karantawa. Ballantana a je ruku'u, me ake faɗa? Shi da ya ji ana shi ma kawai zai kam kar a ce bai yi ba. Shi yasa idan ka san abin da kake a sallah ko, wallahi yana da wuya shaidan ya zo yi wasa da hankalinka, saboda sallah tun daga farkon ta har ƙarshen ta ba inda ba a magana.
Assalamu alaikum. Malam, wani ne aka yi sallah irin wannan sallah na sauri-sauri, sai duk aka tashi aka canza sallah, shi ma liman ɗin shi ma sai canza. To sallar shi malam ta yi shi?
A gare da ya canza, ai ni na bi mutum ya bubuga sallah, Allah ya isa nake cewa.
Shi ma.
Eh, nakan gaya mutane, ni ba na shakka in ce wallahi Allah ya isa. Allah ya isa. Na zo wasa ne, in kai wasa ka zo yi, duniya ka zo yi, ka je kai duniyarka, amma ka bar masu ibada su yi ibada. A awa 24 fa in ka tara salloli biyar ɗin nan gaba ɗaya baya cin awa ɗaya. Ina gaya maka kana gani kaman wasa, a baka shekara 60 wallahi sai in an yi sa'a ka yi sallan shekara 2 a shekara 60 kaf. Kuma a haka za a zo ana bubbuga sallah, kowa na abin da ya ga dama. Haba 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 haba, ai musulmi na gaske mai sallah da gaske, wallahi Allah Allah yake ya ji an kira sallah, da ya ji kiran sallah farin ciki yake, saboda yanzu zai je ganawa da mahalicci. Me ya dame ka? Lokaci yayi ya sani, amma ce je ka gaya mishi. To kawai sai a zo malam kamar ana soka mutane allura, kafin ka ce me wannan. Kuma duk a gama wannan bige-bigen sai kuma a zauna a gindin masallaci sai a kashe awa 1, awa 2 ana labarin siyasa, labarin jagaba ya karɓi ƙasa, labarin Nijar da Najeriya, labarin titin Bago, ko ba haka ba ne, labarin pension, labarin wane ne, aikin kenan. Ya za ka gani da kyau? Wallahi jama'a, inda za mu tsaya mu yi sallah mai kyau, wallahi akwai bukatocin da wallahi ba sai ka cewa Allah imin ba, wallahi zai maka. Akwai abubuwan da za ga kawai kaman wani haɓo ne kawai buɗe shi kawai aka yi zo maka. Sallah fa ba wasa ba ne. Allah ya kyauta. Mu ƙara mu tsaya. Wa fi sahihi qawluhu li Ali radiyallahu anhu, ya zo a cikin Sahih Bukhari, annabi ce Sayyidina Ali: ala tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa? Ha kai Halilu, ba za ka so ka tsaya a matsayina kamar matsayin Haruna a wurin Annabi Musa ba? Sai ce illa annahu la nabiyya ba'di, sai dai ni bayana babu annabi. Ma'ana ka zama waziri. Annabi zai je Tabuka ne ko Tabuka ko wani yaƙi, ya ce Aliyu ya zauna ya kula da gari. Ya ce ya Rasulullah, abanna a cikin mata da tsofaffi. Aliyu hankalinsa ya tashi, yaƙi za a jefa, mutuwa za a ji. Kaji masu yi da gaske ko? Min almu'minina rijal sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Wa qawlu sallallahu fi hadith ad-dajjal wa ana khatamun nabiyyin wala nabiyya ba'di. Annabi ce ni ne cikamakin annabawa, ba annabi bayana. A dogon hadisin Dajjal, wannan shedanin da tunda Allah ya duniya babu annabin da Allah ya turo sai da ya ja kunnen mutanensa game da shi, saboda hatsarinsa a ƙarshen duniya zai zo. Amma annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, annabi Salu, annabi, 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 ba wanda bai gargaɗi mutanensa ba. Zai zo ne ya fara da malanta, kuma ɗan adam ne. Dujal ɗin kaka ɗauka ko wani halitta ce daban, ɗan adam ne zai fara da malanta. In ya ga ya samu mabiya da karɓuwa, sai da awon annabta. Yanzu annabi ne. Kuma ko a yau mutanenmu, tunda mutane ba ruwansu da maganan addini, da an buɗe littafi za a yi karatu sai mutum ya ruga a guje. To ba dole ɓata ya yi saurin kama ka ba. Ya za ka yi bautar Allah da ka? To in ya ga ya samu karɓuwa sai da awan allantaka, kuma za a samu waɗanda za su bi shi. Zai ce ba sama iruwa ki ruwa. Kai Allah na tuba, yanzu da dujar zai fito ba sai abin da Allah ya yi. Lakurawa ma suka zo suka ɗibi mutane balle dujal. Sosai Lakurawa suka ɗibi mutane balle dujal. Wanda dujal ɗin nan fa duk inda yayi, yanda kaga ƙudan zuma na haɗuwa suna tafiya ɗu, haka arzikin ƙasa fa zai dinga bin shi. Su zinari, su gold, su wane ne, su wa, haka za su dinga, duk wanda ya bi shi. In kun ƙi bin shi sai ku talauci. To kai inda muka yi imani da naira, saura kirsu aka ce naira ce sallallahu alaihi wasallam, saboda yadda mutane ke tsarkake ta, akanta ake soyayya. Akanta yanzu ake ba da aure sai ɗan kaɗan. Akanta ake zuwa sallan jana'iza har da ka mutu. In baka yadda ba, ka ci gaba da zama talaka, ka mutu ka sha mamaki. Ka ga su waye za su zo? Sai da su malam baba. Ana zuwa da baba da rawanin su ne kawai za su zo da ɗan abin da ba za a rasa ba. Amma Alhaji wani daga ko'ina, min kulli hadabin yansulun. Allah ka shirye mu, Allah ka yafe mana. So insha Allah lokaci ya riga ya ja, za mu tsaya a nan, sai idan Allah ya kai mu mako mai zuwa za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda muka karanta ya zama daidai, da ni da ku Allah ya ba mu lada, inda ne kuskure ko tuntuɓar harshe Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.